Asalin abin da ake nufi da itikafi a harshen Larabci shine mutum ya dukufa a wani wuri ko a wani abu. To amma a cikin harshen shari'ar Musulunci shine ainihin mutum ya lazimci masallaci gwargwadon wani lokaci da za a zo a tattauna a kai da nufin ibada. To za mu zo mu ji a ina ne ake itikafi, a waɗanne lokuta, da sauran duk al'amuran da suka shafi itikafi kamar yadda ya zo cikin ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai tsarki. Farko sai ya ce mashru'iyyatuhu, shar'anta itikafi in cewa shari'ar Musulunci ce ta shar'anta yin itikafi. Alfaqaratul ula, gaba ta farko daga cikin babi da ke magana akan itikafi din, sai ya ce wal itikafu sunnatun fi Ramadana wa ghairihi min ayyamis sanati. Yace yin itikafi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a watan azumi ko a wani wata daban daga cikin ainihin ranaku na ainihin shekara. Duk sa'an da ka samu dama za ka yi yin itikafi ko a cikin ainihin azumi ko ba a azumi ba. Allah ya shiryar da mu. Yace wal aslu fi zalika qawluhu ta'ala, asalin inda aka samo dalili akan shar'anta itikafi maganar Allah madaukakin sarki da Allah yake wa antum akifuna fil masajidi, kada ku sadu da iyalanku alhali kuna zaune kuna itikafi a cikin masallatai. To masallatai an a nan Allah yake. To Qur'ani za mu zo insha Allah ta'ala ran da za mu fara tafsir. Kafin mu fara tafsiri, mako na farko na tafsirin mu duk za mu cinye shi ne akan bayani akan ka'idojin da ake bi a yi tafsiri. Waye ya cancanta ya tafsiri, waɗanne ilmomi ne ya kamata ya sani, da me ake tafsirin Alqur'ani. Don waɗannan abubuwa in ba a fahimce su ba, wallahi sai a zo ana fassara mana littafin Allah ana saka mana son zuciya. Sai mutum ya fassara Alqur'ani yadda zuciyar shi take so, ya azawa wanda ya so kaulazan, ya sauke wanda ya so. To amma in aka ce ga ka'idoji da za a bi, kamar nan da Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid, al alif wal lam a nan ya ce fil masajidi, a cikin masallatai. To waɗanne masallatai? Kowane masallaci ko kuwa masallatai kaza? Yaya? To waɗannan alif da lam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara masallatan da ake nufi za a yi itikafi. Ba kowane masallaci ne za a yi itikafi ba. Shi yasa da ni da kai da malamina da malaminka da malam wane da malam wane da mazhabi kaza, sai kowa ya haƙura a sakarwa manzon Allah fassarar da yayi, ita ce daidai. A cikin wata riwaya ta Aisha waccan da ta gabata, to a cikin wani lafazin Aisha cewa ta wala atikafa illa fi masjidin jami, ba a yin itikafi sai a masallaci wanda yake na Juma'a. An fahimci wannan da kyau ko? To shine sai sauke lamba ta biyu, ya ce rawal Baihaqi an Ibn Abbas, Baihaqi ya ruwaito daga Ibn Abbas, qala al Imam sahabi Ibn Abbas ya ce inna abghadha al umuri ila Allah al bid'a, mafi munin al'amura a wurin Allah su ne bid'o'i, Allah yana kyamar bid'a. Wa inna min al bid'a, to yana daga cikin bid'a al-itikafu fil masajid allati fi dur, yin itikafi a masallatan da ke cikin anguwa, shine abin da yake nufi da dur a nan. An gane ko? Masallatan cikin anguwa, to an hana yin itikafi a cikin su. To wannan shine hukuncin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya faɗi shekaru da suka wuce a cikin wannan littafi. Ya tabbatar da cewa za a iya yin itikafi a masallacin Juma'a saboda waɗancan ainihin asarai da maganganu na ainihin sahabbai da aka samu. To amma daga ƙarshe sai ya samu fassara daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacciya wadda ke nuna cewa kuma ma ai ga irin masallatan da ake itikafi. Shine kaga sai ya ce summa waqaftu ala hadisin sahihin, sannan daga baya sai na samu hadisi mai inganci sarihin wanda yake karara, yukhassisu al-masajid al-madhkura fil ayati bil masajid thalatha, wanda yake kayyade masallatai ɗin can da aka faɗi a cikin waccan aya cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kar ku sadu da iyalanku alhali kuna ainihin yin itikafi a masallatai ko. Sai ce sai na samu hadisi sahihi karara yana nuna cewa masallatai uku ne kawai a duniyan nan ya halatta itikafi a cikin su. Al-masjid al-haram, masallacin Ka'aba, wal masjid nabawi da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal masjid al-aqsa, da kuma masallaci na ainihin Qudus. An fahimta? Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, ya ce hadisin kuwa shine Annabi ya ce la atikafa illa fil masajid salasati, Ba a yin itikafi sai a masallatai guda uku. Kaga wannan hadisi ya fassara waccan aya kenan. To wannan a ƙashin gaskiya wannan gabar ita ce ta sa sai da na fara mana shimfiɗa da littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo tukuna. Saboda wannan gabar, to wallahi azimi wani in bai hankali ba sai ya faɗi muguwar kalma a kai. Don wannan hukuncin da yake nuna mana ya nuna mana to baki ɗaya bai halatta maka kai itikafi a kowane masallaci ba a duniyan nan sai guda uku: masallacin Ka'aba, ko masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko masallacin Baitul Maqdisi. A ƙarƙashin wannan duk inda kai itikafi to bai yiwu ba kenan. To dan haka sai muka kawo maka maganar Shehu Usmanu, da Shehu Usmanu ya ce idan aka ce Annabi ya ce kaza, ya ce to wannan ba mazhabin wani ba ne, shari'a ne, wajibi ne kowa ya bi. Ai an tuna ko? Shine karatun ƙasar da fari ko? To kaga wannan ba mazhabi na ba ne, ba na Sheikhul Albani ba ne, ba na wana ba ne, a'a wannan shari'a ce da ni da kai wajibi mu bi. To duk waɗancan fassarori da ya kawo daga sahabbai, wannan sahabi ya ce masallacin Juma'a, wannan ya ce kaza, sai a ce dama wannan fassara an ɗauke ta ne kafin a fahimci ga inda Annabi ya tashi fassara. Tunda aka fahimci ga inda Annabi ya tashi fassarar, to tunda ainihin ta Annabi ta zo ta share duk wata fassara kenan. To wannan ya nuna kenan duk inda ake itikafi kenan a doron duniyar nan sai a daina, sai a koma masallatan nan ɗayan uku. In baka da hali dama ba dole ba ne, in kana da hali sai ka biya kuɗi ka tafi Makka ka yi, ko Madina ko masallacin Kudus. In ba hali fa sai ka haƙura. To ta iya wani ya ce to yanzu itikafin da muka yi shekarun baya fa ina matsayin shi? To abin da muke so mu gaya maka shine irin wannan hujjar a wurin malaman aƙida, irin wannan tambayar malaman aƙida suka ce wannan ainihin ta as'ila fir'auniyya kenan. Bai halatta maka kai tambaya irin wannan ba. A zo a yi maka wa'azi ka gane sunna sai ka ce to kuma yanzu iyayenmu da kakanninmu fa, ina ruwanka da wannan? Tilka ummatun qad khalat, sun riga sun wuce, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'maluna. Ba za a bincike ka menene suka yi ba, menene kai, kowa za a yi mai tambaya tashi ne ta kanshi. Fir'auna ne da Annabi Musa ya mishi wa'azi, wa'azi ya dindima Fir'auna, fadawa kowa wa'azi ya kama kanshi, da Fir'auna ya rasa mafita sai ya ce fama balul qurunil ula. To yanzu Musa kai ka ce in ba mu bi ka ba za mu shiga wuta, to iyayenmu da kakanninmu kuma da ba su bi ka ba, ba su ma san da kai ba, ina suke su kuma? Kaga zai mai wayo ko? Annabi Musa sai ya ce ilmuha inda rabbi, Allah shine yake da ilimin waɗannan karnuka, la yadhillu rabbi wala yansa, Ubangiji na baya ainihin kuskure kuma baya mantuwa, Allah shi ya san inda suke. To duk sa'an da aka kawo maka yanzu abin da aka zo maka da shi karɓi, abin da kai baya fa in dai ka karɓi wannan da kyakkyawan niyya, sai ayar Qur'ani ta ce ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kuma wannan abu da kai ai kai da kyakkyawan nufi ne, kuma kayi ne a lokacin iya abin da ka sani kenan. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ladanka. Yanzu kuma da ka zo ka ji cewa ai gashi ashe itikafi sai a wuri kaza a wuri kaza, sai ka ce mun yadda tun daga manzon Allah ya zo, shikenan imaninka ya tabbata. Amma ka zo ka ce za a yi ta'awili kaza, za a yi ta'awili kaza, wallahi alazimi ka kiyaye kanka. Manzon Allah ya wuce a kau da magana shi daga yadda ya faɗe ta, a yi wasa da ita dama da hagu, a batta yadda take da dumudumin ta, kowa ya ji ta aiki da ita a haka.